To wallahi billahi, ko da wasunmu za su tafi lahira, wasunmu su tafi kurkuku, sai mun faɗi gaskiya. Ga alkali Malam Abubakar Salihu Zaria kusa da ni.
Ce ba ai yana da ƙungiya, wataƙila ƙungiyar tashi ta ji cewa yayi abin da ba daidai ba, kuma zai iya jefa ta cikin damuwa, ta ɗauki mataki a kansa. To ai kaga an samu hanya.
Game da dakatar da Ustaz Alkali Abubakar Salihu Zaria da shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Jos na ƙasa Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi, biyo bayan kalaman da ya kan mahukunta a Najeriya na fama da ake da matsalar rashin tsaro, da wannan lamari ke fusata dukkan wani ɗan adam da ke wannan yanki. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi tsokaci akan wannan lamari, inda nashi ɓangare jawabai kamar haka.
To wallahi billahi, ko da wasunmu za su tafi lahira, wasunmu su tafi kurkuku, sai mun faɗi gaskiya. Ga alkali Malam Abubakar Salihu Zaria kusa da ni. Kamar yadda ya bayani ɗazu, mu dukanmu 'ya'yan wannan ƙungiya ne mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahya Jingir. Kuma shi ya yi posting ɗin malaman tafsiri gaba ɗaya a faɗin tarayyar Najeriya har da ƙasashen waje. To sai aka tura alkali Malam Abubakar Salihu garin Damaturu don ya je tafsiri. To akwai wani abu da 'yan boko ke kira frustration, ma'ana damuwa. Sai damuwar kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmi a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Kebbi, jihar Zamfara, wani ɓangare a Kwara, Niger da sauran gurare. Sai aɗifar wannan abun ta dami Malam Abubakar Alkali Salihu Zaria, sai zo yana nuna damuwar shi cikin wannan abin. To cikin lokacin da yake ƙoƙarin nuna damuwar, sai kuma wasu kalmomi suka shigo daga wajensa wanda bai dace su fito daga bakin shi ba a matsayin shi na mai wa'azi. Kila za ku yi mamaki, bari in ba ku sadakar wata aya sai ku ji abin ya fito maku garau. Allah ya ce babu wani annabi da Allah mai girma da ɗaukaka zai tura yin wani aiki face sai Allah ya ƙaddara wata umniya tashi, wani gurinsa da yake da shi.
Mun karanta a baya.
A ai ayin nake so ka kawo don mutane su gane abin da zan faɗi. Yi mana matashiya da ayar. Wa ma arsalna min
وما أرسلنا من نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته.
To iza tamanna, a lokacin da yake gurin bari in gama da abu kaza gaba ɗaya, to alƙar shaidanu fi umniyatihi, sai shaidan shi kuma ya jeho nashi a cikin wannan niyyar tashi da gurin da yake da shi. Daga nan sai a samu mishkila. To sai Allah ya kaddara aka samu wata mishkila. To sai aka kai maganar gaban shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya. Wannan maganar, abin da kuka ji a midiya daban, abin da kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasunsu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce, to wannan malami ɗana ne. Haka ya faɗi, ya ce ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, da Allah ku yi haƙuri, ku ban min abuna, ni zan hukunta shi. To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce, Da su DSS da wasunsu, a janya malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci gaba da karatu. Shi alkali ne, kuma ga wasu alkalai a nan. Idan masu rikici suka zo suna rikici, lokacin kowa ya harzuka, to sai alkali ya ɗaga shari'a sati 3, kafin lokacin sun cooling down, sun huce. In aka dawo shari'a ya ga sun ɗan huce, ya ga akwai sauran damuwa, sai ce ya sake ɗaga shari'ar sati 2, har sai ya ga kowa ya dawo cikin hankalin shi, to sannan ya zartar da hukunci. To duk mutumin da Allah ya ba shugabanci, Allah yana ba shi hikimomi irin nashi don ya tsaida da wani abu. Ina rantse maku da Allah mahalicci na, wallahi billahi, Allah shine shaida, malam bai sa a dakatar da alkali Malam Abubakar Salihu Zaria ba don ya ci mutuncin shi ko don ya daƙile shi ko don ya dankwafar da shi. Wallahi bai yi don wannan manufar ba. Wannan ita ce gaskiya tsakani ga Allah. To Allah ya taimaka, shi kuma shi Malam Abubakar Salihu, wanda ya san shi, in dai ya yi kuskure ka gaya mai ya yi kuskure, wallahi wallahi zai nuna maka ya amince. Ni kamar ɗa ne a wajena. Ina ma iya baku wata kisa na ga dama. Wata rana yana Zaria, sai aka ɗauko shi aka kawo shi kurkuku nan Zaria. Cikin tuhumar da aka yi mai, ake yi mai, sai wani jami'in tsaro ya yi mai wani irin mari mai ƙarfi, ya ce, "Za ka sake irin wannan abin da ka je ka yi?" Ya ce, "Wallahi tallahi gwanjo ma zan koma sayarwa, wa'azin ma na bari daga yau." Wallahi ɗan sandan da ya shiga tsakani ba musulmi ba ne. Wani mutum ana ce mai Iliya, ɗan sanda ne. Da ya ji labarin, na tashi na tafi kan maganar. Ina zuwa, duk sun gama rubuce-rubucensu a fayil da abubuwa. Na ce na zo an shi Malam Abubakar Salihu Zaria ne. Bayan duk an yi abubuwan da za a yi, a takaicen takaitawa aka fitar da shi, aka bani belin shi. Ta wannan dalilin ɗan sandan nan sai ya zama gidana kamar gidan shi. Wata rana yana neman promotion, zai je Kuru karatu, ya ji ana ba da damar a can police headquarter a Abuja. Ya zo ya nemi taimakona, na rubuta mai takarda, kuma ba musulmi ba ne. Na rubuta mai takarda na bashi, aka je, ya je course ɗin Kuru ya dawo. Yanzu haka shi DPO ne a wani gari, ASP ne ma. Kuma duk inda na tafi ina tafsiri sai ya je ya ziyarce ni.
Ta dalilin kama.
Ta dalilin kama shi alkali Malam Abubakar Salihu Zaria. Ban taɓa kiran Malam Abubakar Salihu in mai gargaɗi akan wani kuskure ya ki gyarawa ba. Ina fata mun fahimci wannan. To sai kuma Allah ya sake taimakon shi. In mai sauraro cikin ku ya saurara, ɗazu ya yi episode, ya yi bayani, wasu 'yan jaridu sun kira shi.
Shekaran jiya ko?
Jiya ne. Wasu 'yan jaridu sun kira shi, ya ce a'a, shi ɗan wannan ƙungiya ne kuma mai biyayya, saboda haka ya karɓi wannan hukunci da aka yi mai, kuma yana kira ga dukkan masoyan shi da ɗaliban shi da manyan shi da na ƙasa da shi, don Allah, don girman Allah, su yi haƙuri. Sai ɗan jaridan yana nema sai ya zurma shi ya faɗi wata magana. To yanzu kana nufin ka janye maganganunka da kai a baya? Ya ce ba wannan za ka tambaye ni ba, ni dai na tabbatar ni mai biyayya ne. Shin an gama wannan magana ko ba a gama ba? Don Allah ku yi mana adalci. Wasu lokuta maganganun da ni zan faɗi sun fi zafi fiye da wanda Malam Abubakar zai faɗi.
Amma da yake ban ɗauki irin usulubinsa ba, shi yasa kila ba a ji irin wannan ta kasance tsakanina da shugabana ba. Marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, yakan buga misali sai ce kamar mutum biyu ne suna zaune, sai ka nuna wannan sai ka ce tashi tsaye, sai ya tashi tsaye. Da ka tashi duban wannan sai ka ce mashi tashi tsaye. Kaga kalma ɗaya ce duka, amma wannan ka gaya mai ita cikin girmamawa, wancan kuma cikin tsanani. To a fahimta ta, damuwa ce ta kisan kiyashi da ake ma al'umma hatta sa a haɗifa na tausayi Malam Abubakar Salihu Zaria ya faɗi maganganun nan a ciki, shine ya yi kurakuran da ya yi, ba kan wa'incan maganganun aka dakatar da shi ba, kan kuskuren ne. Amma mutane sun kasa ganewa. Saboda haka da Allah shi ku mai adalci, kuma shi ma shugaban malamai na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ku mai adalci kuma ku yi wa malamai adalci akan ire-iren wa'innan abubuwa. Kuma wa'innan kurakuran da ake yi, wallahi billahi ba ranar da za mu daina faɗin kuskure in an yi. Iyaka idan mutum yana kurakurai, in wanda za mu iya zuwa gaba da gaba ne mu gaya masa, za mu je mu gaya masa.
Shi kuwa a ɓangaren Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa reshen jihar Kaduna, shi ma dai ya yi nashi tsokaci game da dakatar da Ustaz Alƙali Abubakar Salihu Zariyan.
Ko malamin da kake ga yayi wani magana wanda bai dace ba, ai yana da ƙungiya. Wataƙila ƙungiyar tashi ta ji cewa yayi abin da ba daidai ba, kuma zai iya jefa ta cikin damuwa, ta ɗauki mataki a kansa. To ai kaga an samu hanya mai sauƙi. To ba lalle ba ne kowane magana sai an fito an yi magana a media. Akwai hanyoyin da ake bi a ɗauki mataki akan magana, ba kowa zai san wannan ba. In akwai hanyoyin da maluma suke bi su ɗauki wannan mataki, ai sun sauke nauyin da ke kansu. Kamar yadda na faɗa, lalle gwamnati da sauran al'umma, hakkin malami shine ya faɗakar kuma ya yi nasiha, ya ja hankali. Bayan wannan bai da wani abu. Amma abin da tunanin waɗansu shine ya yi ta yin abin da zai iya yi kowane lokaci. Idan har mai mulki ya yi kuskure ko wani mai hali ya yi kuskure, ana jiran malami ya fito ya yi wasu maganganu mara daɗi a kansa. To sai ya zamanto shine malamin da ake son sa. To in ka kama bibiyan irin wannan, zaka koma bautar mutane. Duk lokacin da abin da zai sa mutane su yabe ka shi za ka yi ta yi. Amma yi ƙoƙari ka nemi yardan Allah. Abin nan da nake so in gyara, haka Allah yake so a yi. Dama ai kowace ƙasa ya kamata tana da ƙa'ida, tana da dokoki. Sannan ko ba komai, a matsayin mai wa'azi ko mai karantarwa, wadda ke ƙasa ce da take haɗe da mutane iri-iri da addinai daban-daban, to dole ne a sa ido a ga ƙungiyoyin addinai da masu wa'azi da masu karantarwa suna yin abin da ya dace da dokar ƙasa wanda bai saba ba. Kowane malami in zai karantar ko zai yi wani abu, ya yi abin da zai taimaka wa zaman lafiyar ƙasa, wannan zai taimaka. Ai ba laifi ba ne malami ya shiga harkar siyasa, ya nemi matsayi a harkar siyasa, ai ɗan Najeriya ne kuma yana da wannan 'yanci. Wataƙila ma in Allah ya taimaka, a matsayin shi na malami da ya san hakki da ke kansa kuma ya san littafin Allah, ya san abin da zai zamanto damuwa ga al'umma, in Allah ya ba shi dama ya zamanto abin.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.